In kaga an zub da miya, to cinikin tuwo ya ƙare. Kowa ya ce wutar kara ta kwana, shine ya kwana bai yi bacci ba. A rashin kira karen bebe ya bata. Muna tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Ya mai girma shugaban makaranta, masu girma alƙalan muhawara, abokan karawata, malamanmu, sauran yan uwana ɗalibai maza da mata, gaisuwa a gare ku. Na tsinci kaina cikin farin ciki kasancewar a yau zan gabatar da hujjojina a gare ku a wannan gagarumar muhawara wacce take faɗin ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa wa yafi muhimmanci a tsakanin al'umma. Ni ina cewa ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Idan ana dara fidda uwa ake, idan ana maganar ma'aikacin gwamnati wa ke maganar ɗan kasuwa? Da farko, wane ne ma'aikacin gwamnati, sannan kuma wane ne ɗan kasuwa? Kafin nan, ni ce taku Fatima Mahmud daga ƙaramar sakandare ta Je Kaka Dawo, wacce ake mata lakabi da Gwamnati Day Junior Secondary School da ke garin Tilden Fulani, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi, kuma mallakar ƙaramar hukumar Toro, mallakar gwamnatin jihar Bauchi, mallakar gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Na farko, wane ne ma'aikacin gwamnati? Ma'aikacin gwamnati wani shine mutum bawan Allah wanda ya sadaukar da kansa, lokacinsa da rayuwarsa ga al'umma domin su su samu ingantacciyar rayuwa. Sannan wane ne ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa wani mutum ne da ya sadaukar da kansa, lokacinsa da rayuwarsa domin ci gaban kansa da iyalansa kaɗai. Na farko, duk ƙasaitar ɗan kasuwa sai ya nemo ma'aikatan gwamnati kusa da shi a wajen tsaro. Duk Afirka babu gawurtaccen ɗan kasuwa da ya wuce Alhaji Aliko Dangote. To amma idan Alhaji Aliko Dangote zai zo nan gurin taron namu, sai an nemi shawarar ma'aikatan gwamnati ɓangaren tsaro kafin ya zo nan. Kashi 10 na ma'aikatar gwamnati ɓangaren tsaro, kashi 7 suna nan suna baiwa manyan 'yan kasuwa tsaro ne saboda tsoro. Lokacin da kashi 3 kacal ke baiwa ma'aikatan gwamnati da sauran al'umma tsaro, babu tsoro. Na biyu, lissafi mai inganci. Dole ne duk wani ƙasaitaccen ɗan kasuwa ya nemo ma'aikata masu lissafin dukiyarsa filla-filla, ba 'yan uwansa 'yan kasuwa ba. Domin idan ya ce 'yan uwansa 'yan kasuwa ne za su yi masa lissafi, to lalle wankin hula zai kai shi dare. Na uku, rubuce-rubucen ƙididdigar harkokin saye da sayarwa. Idan ɗan kasuwa ya ce ɗan uwansa ɗan kasuwa ne zai yi masa wannan, to lalle ba zai taɓa sabuwa ba. Sai ma'aikacin gwamnati, masanin harkoki, masanin rubutu, mai sadaukar da kai a koda yaushe. Don haka nake cewa ma'aikacin gwamnati shine shakundum uwa maba da mama, titi ba a ƙetara ka sai an waiga. Ina fa da wannan nake cewa ma'aikacin gwamnati mahimmancinsa ma bai misaltuwa a 'yan ƙananan shekaru. Ina fata shugaban taro da dukkanin shugabanni masu lura da wannan ƙasaitacciyar muhawara tare da abokan karawata, sauran 'yan uwana ɗalibai da suke kallo na a wannan gagarumar muhawara, da su gamsu da hujjojina akan cewa ma'aikacin gwamnati ya fi ɗan kasuwa. Na gode.
Je Kaka Dawo na Abubakar Mai Yaƙi, Sabon Garin na Rabi. Akwai ta farko.
Ku tashi ku miƙe 'yan arewa, zaman banza aikin kawai ne. Ku kama sana'a 'yan arewa, zaman banza aikin kawai ne. Kasuwanci harkar dogara ce, zaman banza aikin kawai ne. Ɗaya daga cikin waƙoƙin Mamman Shata Katsina da yawan 'yan kasuwa kenan. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, duk mun nisan jifa ƙasa zai dawo, jin burkaki da sara gadara gama tamkar tilo ne. Amma idan aka yi la'akari da gwantal gwaɓal gabas, wane kare da gonar zomo, duk mai hankali da tunani shi yake gane furfurar tunkiya da ɗingishin kwaɗo. Shugaban taro, mai kula da lokaci, alƙalan wasa, ɗalibai 'yan uwana maza da mata, barkanku da warhaka, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Maryam Ilyasu Abdullahi, na fito ne da ƙaramar sakandare ta Abubakar Mai Yaƙi da ke cikin Sabon Garin na Rabi. Na fito ne domin warware zare da abawa tare da gwangwancewa akan batu mai take kamar haka. Kasuwanci ya fi aikin gwamnati. Kafin na bigi jaki na bigi tanki. Zan so na bayyana ma'anar kasuwanci kamar haka. Kasuwanci hanya ce ta siya da siyarwa domin biyan bukatunmu na yau da kullum. Na zaɓi kasuwanci ya fi a bisa hujjoji na kamar haka. Na ɗaya, arziki. Wanda ya fi kowa arziki a ƙasar Afirka babban ɗan kasuwa ne, ba ma'aikacin gwamnati ba. Wato Alhaji Aliko Dangote ɗan ƙasar Amurka ne, a duniya kuwa shine Bill Gates, babban ɗan kasuwa ne ba ma'aikacin gwamnati ba. Wannan yana nuna mana cewa in har dai kana so ka yi arziki, to ka riƙi kasuwanci. Duk wani ma'aikacin gwamnati da kaga ya yi arziki, to cikin biyu za a yi ɗaya. Wala Allah ya haɗa da kasuwanci ko kuma ya haɗa da satar kuɗin gwamnati ne. Na biyu, lokaci da kuma Ba shi da lokaci da 'yancin kansa da zai je domin jana'izar mahaifiyarsa. Dole sai ya nemi izini a ƙarƙashin hukumar da yake aiki. Na uku, biyar buƙatar gaggawa. A harka ta kasuwanci, a duk lokacin da buƙata ta kuɗi ta taso 'yan kasuwa, sukan iya magance ta cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da sai sun jira wata ko albashi ba. Saɓanin ma'aikatan gwamnati waɗanda suka dogara da wata ko albashi. Na huɗu, rashin cin bashi. 'Yan kasuwa suna da walwala da kuɗi a koda yaushe domin su ne soso da sabulun ma'aikatan gwamnati. Don a wajen su suke cin bashi, in ma na kuɗi in ma na kayan abinci, wanda sai an biya su albashi kafin su biya su. Na biyar, dogaro da kai. A harka ta kasuwanci, 'yan kasuwa sun dogara da kansu ne ba da wani ba, wanda hakan ya kawar musu da mutuwar zuciya da tsammanin marabbuka. Saɓanin ma'aikatan gwamnati waɗanda suka siya lokutan su gaba ɗaya, sannan wanda hakan yana haifar musu da mutuwar zuciya da tsammanin marabbuka. Daga ƙarshe akwai wasu baitoci da wani fasihi ya kawo kamar haka. Kasuwanci shine jagaba in har fa kana son ci gaba, ba ruwarka da harkar ɗan aro sannan kuma harkar dogaro. Ina fata waɗannan hujjoji na za su gamsar da mai sauraro na. Na gode.
Kar ka bari, kar ka bari, kar ka bari, kar ka bari, kar ka bari kaifin bakan kai kan ƙaiƙayin kare, kai kan ƙaiƙayin kare. Kar ka bari kaifin bakan kai kan ƙaiƙayin kare kukanka. Sawun giwa ɓadda na raƙumi, zahar ɗaya baya taɓa barin dami, yau da gobe mai ƙarar da labulai. Sara da sassaƙa bai hana ganji toho. Iya taro ake na Hausawa, don haka Hausa sai ɗan Hausa. Ya mai girma shugaban taro, mai lura da lokaci, abokan takarata, ‘yan uwana ɗalibai maza da mata, barkanmu da warhaka. Sunana Habiba Abubakar daga hamshakiyar makarantar Jeka Ka Dawo da ta ƙaramar sakandare da ke garin Tilden Fulani, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi, wacce ake mata laƙabi da Government Day Junior Secondary School. Na tsaya ta ku akan wata gagarumar muhawara wacce take cewa tsakanin ma'aikacin gwamnati ɗan kasuwa, wanne ne ya fi amfani a tsakanin al'umma? Ni dai na ce ma'aikacin gwamnati, saboda ingantaccen, tataccen, zartaccen, nagartaccen, kyakkyawan hujjoji na. Kafin in wuce gaba, zan so shugaban zama ya bani umarni na ambato ma'anar ababe guda biyu, ma'ana aikin gwamnati da kasuwanci. Aikin gwamnati, uwa maba da mama, madugu uban tafiya, kowa ya ja da ke sai ya faɗi, wacce ke ƙunshe sirrin sinadarin rayuwa. Kasuwanci wata 'yar takaitacciyar sana'a ce wacce take amfanan mai yinta da 'yan ƙayyadaddun mutane. Na farko, a halin da muke ciki a yau, 'yan kasuwa na fuskantar ƙalubale na hawan farashin kaya da karyewar tattalin arziki na duniya, saboda 'yan wasu tsegumi da seko da duniya ta tsinci kanta a yau. Yawanci 'yan kasuwa da ake gani suna juya ɗumbin jari, tarin basussuka ne, 12% suke juya jarin kansu. Ba wai hakan yana nufin muna yunƙurin kunce musu zani a kasuwa ba ne, a'a, gaskiya ce ta biyo kansu a yau. Na biyu, a ɗaya daga gefen kuma, sai mu dubi ma'aikacin gwamnati da gwamnati. Kaga gwamnati mai rumbun kuɗi wacce ake laƙabi da Central Bank of Nigeria, wacce in ta ja hannun ka har ga wanda ya hau jirgin Annabi Nuhu ne. Misali, yayin da Lailatul Qadarin gwamnati ta sako wa talakawa aka dinga ruwan kuɗi 500,000 da sunan tallafin corona, wanda da a ce ɗan kasuwa ba da kwashin kuɗin haka sai ya karye. Na uku, gwamnati na taka muhimmiyar rawa ita da ma'aikatanta, musamman wajen tallafawa 'ya'yan talakawa su samu su yi karatu a cikin sauƙi. Ka dubi kaga dan fushi kawai malaman mallakin jami'a gwamnati suka yi, 'ya'yan talakawa suna zaune a gida a daidai lokacin da 'ya'yan 'yan kasuwa suke can wasu ƙasashen wajen ba abin da ya dame su. Don nan ga wurtattun hujjoji na nake cewa kwai da dutse karo ɗaya ake yi haka idan aka kwatanta ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa. Na gode.
To.
Yawan mutane su ne kasuwa. Ni ku raba ni da harka ta tarin rumfuna. Yawan mutane su ne kasuwa. Ku raba ni da harka ta tarin rumfuna. Bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Yaron kana cin ƙasa ka kiyaye ta shure. Don haka ruwa ba sa'an kwando ba ne. Shugaban taro, mai kula da lokaci, masu yanke hukunci, yan uwana ɗalibai, barkan ku da warhaka. Suna na Maryam Hamza Muhammad. Na fito ne daga ƙaramar sakandare ta Abubakar Miyaki ta ce kakara da ke garin Sabon Garin Narabi. Na fito ne domin yin tsokaci tare da warware zare da abawa akan batu mai taken kasuwanci ya fi aikin gwamnati. Na ce eh saboda dalilai na kwarara, amma kafin nan zan so na bayyana ma'anar kasuwanci kamar haka. Kasuwanci hanya ce ta siya da siyarwa, amma ko.